Idan mutum ka zauna ka dubi duniya, duniya za ka ga mutane huɗu ne. Mutane huɗu ke duniya. Mutane guda hudun nan a kansu nake son mu yi karatu, mu ɗauki darussa a kansu. Amma ka sa hankali don kai ma ka tsinci wani abu. Mutane na farko da ka same shi ta'i'un lillahi sa'idun fi duniya. Na biyu da ka same shi ta'i'un lillahi ta'isun fi duniya. Na uku da ka same shi asi lillahi wa sa'idun fi duniya. Na huɗu da ka same shi asi lillahi wa ta'isun fi duniya. Na farko da ka same shi ta'i'un lillah, mutum ne mai bautan Allah, akwai ibada, ga sallah, ga nafilfilu, ga taimakawa addini. Ta'i'un lillah, ranar Litinin da ranar Alhamis baya wasa da wa'azi, baya wasa da azumi. Duk abin da ake faɗa na addinin Musulunci yana gaba, yana wa Musulunci aiki, yana wa Musulunci hidima. Kuma da ka same shi sa'idun fi duniya, sai ka same shi kuma mai wadata ne a duniya, yana wa Allah ibada at the same time, kuma da ka same shi ga wadata. Ina jin kowa na iya ganin mutum haka, ga sallah, ga ibada, kuma ga arziki. In ya zo masallaci da ka same shi wannan gaskiya mai arziki ne, amma duk da arzikin bai wasa da ibada. To wa'annan shi ake ce mata'i'un lillah, mai bauta Allah ne, amma kuma sa'idun fi duniya, rayuwa ta duniya Allah ya shimfiɗa mai duniya. Allah ka samu na cikin wa'annan mutane. To na biyu shine ta'i'un lillah, shi da ka same shi mutum ne mai bautan Allah shi ma, amma da ka same shi ta'isun fi duniya, yana fuskantar matsalolin rayuwa, ga sallah, ga azumi, ga nafila, amma matsalolin rayuwa kullum yana ciki, bai rabuwa da matsala, tashin hankali, fitintinin duniya, amma mai ibada ne, bai wasa da azumin ranar Attanin da ranar Alhamis, bai wasa da nafila cikin dare. Duk abin da Allah ya ce haramun ne ya nisanci abin, duk abin da Allah ya ce halali ne yana ƙoƙarin aikatawa. Amma wa ma'a zalik, duk da haka kuma duk matsalolin duniya kansa yake karewa. San da ba da a rasa irin wannan mutumin a nan ba. To na uku da ka same shi asi lillah, mutum ne mai sabon Allah, duk wani barna da Allah ya ce haramun ne yana yi, ya sha giya, yana zina, yana barna, yana sata, yana cin amanan mutane, amma kuma sai ka same shi sa'idun fi duniya, kuma gashi yana samun arziki, ga arziki, ga motoci, ga gidaje, amma duk sabon Allah da Allah ya ce a nan garin Harrisburg shi a gaba, amma kuma gashi ne yana samun kuɗi, yana motoci daban-daban yake hawa, amma mai sabon Allah. Sa'annan na huɗu shine asilillah, da ka same shi mai sabon Allah kuma gashi kuma kullum yana wahala. Wanda ka same shi ga shan giya, ga barna, kuma sai ka same shi shi bai sallah shi, amma kullum kuma yana cikin matsaloli na rayuwa na duniya. To wa'inga mutane guda huɗu, in lokaci ya bani dama za mu yi karatu a kansu. Kuma asi lillah, mai sabon Allah, wata isun fi duniya, ga sabon Allah. Malam, malam, in kai kana karatun ka kaka kuma da ni baya mana.
A na huɗu ne da kuka jero wai dan ka a yi nisa, ina da rubuta su.
Na huɗu ne na kai karatu kake, na sani ai. Ina son irin mutane haka. Irin mutane haka ina son su. Idan na zo ina lecture na ga mutum na rubutawa, to ina jin daɗin haka. Amma dan Allah kaka bari in baka ji baka ce in komo baya don ka ji da kyau. Halin adarawa kenan kake. Ina fata muna fahimta. Na farko shine ta'i'ul lillah sa'idun fid dunya. Na biyu shine ta'i'ul lillah ta'isun fid dunya. Na uku asi lillah sa'idun fid dunya. Na huɗu asi lillah ta'isun fid dunya. Ka samu karatun yadda kake so ko? Allah maka albarka.